وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإنك لعلى خلق عظيم. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظا لانفضوا من، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، إذا عزمت فتوكل على الله. Assalamu alaikum. Mai martaba Sarkin Daura, muna maimaita maka godiya, Allah ya saka maka da alheri, kai ka tara wannan taro duka. Kowane la ilaha illallah aka faɗa wannan taro, kana da ladansa. Kowane wa'azi aka yi, aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi kwaikwayi abin da malamai suka faɗa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana da ladansa, Allah ya saka maka da alheri. Ni tsakanina da mai martaba Sarkin Daura, wata girmamawa ce da yake girmama ni, ni kuma ina jin girmansa a cikin zuciyata, muna girmama juna. Wanda tun daga marigayi Sarkin Daura, wato Wamban Daura na da, Bashar Wamban Daura, Sarkin Daura na da, mun yi tafiye-tafiye da shi, ɗan uwansa, mun yi tafiye-tafiye da shi, ya yi mana jagorancin hajji a matsayinsa na amirul hajji namu. Hakika na ga kirkin bawan Allah nan da son Annabi da ɗabi'u masu kyau da kulawa da addini da yawan sallah. To haka suke duka su, haka Allah ya yi su, Allah ya saka musu da alheri. Wannan abin da Allah ke ba bayinsa kenan babban. Duk abin da Allah ya ba mutane, in ya ba su ilimi, kai kai ƙoƙari Allah ya baka son Annabi sallallahu alaihi wasallam, to abin da ka samu ya fi nasu. In Allah ya ba mutane mulki ko kuɗi, kai ƙoƙari ka fi su son Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka samu, to abin da Allah ya baka ya fi abin da ya ba masu kuɗi da masu mulki duka. Idan mutane sun fi ka farin jini, sun fi ka jama'a, kai ƙoƙari ka fi su son Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka yi haka, abin da Allah ya baka ya fi abin da ya baka. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya haɗa mu da bayinsa mutanen kirki, masu aikata alheri, masu neman kullum a aikata alheri. Kamar su mai martaba Sarkin Daura, Allah ya saka maka da alheri. Alhamdulillah, yasa na zo da ‘ya'yana, alhamdulillah, masu dama 10, dukansu mahaddata ne, da yake ma yawancinsu ma ne mahaddata ne, alhamdulillah, don su gani yadda nake martaba mai girma, mai martaba Sarkin Daura, su ma su kwaikwaya, su girmama shi, su san matsayinsa a cikin zuciyarmu, kuma da matsayin da yake da shi a zuciyar dukkan masoya Annabi. Dukkan wanda ya zo Daura, masoyin Annabi, albishirinsa ya zo gidansu ne, ya zo gidan da ake nemansa. Ana maulidi a Daura tun shekara wajen 1000 da wani abu ana maulidi. Ana kiran maulidin sallan gani. A lokacin faiza ba ta iso mana ba tukuna. A Borno ana yin maulidi, ana kiran maulidin Gumel Kura, wai babbar sallah. Haka ana yi a Gumel, ana yi a Hadejia, ana yi a mutanen namu masu kamun kifin nan, Argungu. Amma da Shehu Ibrahim ya bayyana, ya ce shi a wurinsa maulidi abin da ake kiransa idi, wato wani abu ne gagarumi aka yi, ana so a gode wa Allah akan abin. A taru a yi godiya wa Allah shine ma'anar idi. Shi yasa da Allah ya sauko mana da Alƙur'ani, ya umurce mu mu bi Alƙur'ani, wato da rana mu yi kama da Jibrilun da ya kawo Alƙur'ani, baya cin abinci, baya shan ruwa, baya aure.
Sai ibada. Da dare kuma koyi da annabi da ya fassara mana Alkur'ani da Larabci, yana cin abinci kamar mutane wani lokaci, yana aure, yana bacci wani lokaci. Mai koyi da shi. Idan mun gama lissafin watan, ko ya yi kwana 30 ko 31 babu, mu fita mai kabbarori, mai godiya wa Allah akan alherin da Allah ya ba mu na shiriya. Wa litukmilu iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadaykum wa la'allakum tashkurun. Sai ya zama ranar Idi, saboda babban abin da ya faru kamun wannan lokaci. A kuma nan shekara lafiya, Allah yana gayyatar dukkan musulmin duniya su je su gano inda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ba samu damar zuwa ba, su tura wakilansu. Ya za muke zuwa haji kowace shekara, rukuni na musulunci. Maulid da Larabci, wurin da aka haifi mutum, zarfu zamani, zarfu makani, da watan da aka haifi mutum, zarfu zamani. Saboda haka a cikin watan Rabiul Awwal ko watan Nisan ake yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zarfu zamani. Zuwa haji kuma a je a gano inda Annabi ya fara sauka a duniya, maulidi ne na zarfu makani. Don isa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko a gina masa gida a gurin da Annabi zai fara sauka a duniya. Shi ne mala'iku sun gina Ka'aba, Adam ya gina Ka'aba, Annabi Ibrahim bayan tufana da shi ɗansa Ismail sun gina Ka'aba, saboda girman wannan wurin da Annabi zai fara sauka a duniya. Saboda haka ne Allah yana zaɓen bayinsa waɗansu daga cikinsu ya mai da su annabawa, amma duk don su kama da Annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, su samu daraja da cewa su mazaje ne, Allah ya aiko su wurin mutane kamar yadda aiko shugabansu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zauna wurin Allah shekara dubban miliyoyi, ba mu san nawa ne ba. Shi yasa ya san maganan Allah, ya san manufofin Allah, ya san abin da Allah yake so a gaya bayansa, su yi kaza ko su bari, duk ya riga ya san wannan. Ba don Annabi ba, ina za mu iya fahimtar abin da Allah yake faɗa? Maganar Allah babu harafi, ba sauti, ba bayyanawa, ba boyewa, ba farko, ba ƙarshe, ba lahani, ba li'irabi. To wannan irin magana wa zai fahimce ta in ba annabin da ya zauna wajen Allah ba? Yasa Allah yake ce mana, "Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahayakum anhu fantahu." Duk abin da Annabi yake ku yi, ku yi, ni na faɗa. Duk abin da yake ku bari, ku bari, ni na faɗa. Sallallahu alaihi wasallam. Ya zo da aka haife shi a Makka, mahaifinsa ya riga ya rasu tun yana wata 4. Aka nemi masu shayarwa, yake al'adar Makka suna ba mutanen ƙauye shayar da 'ya'yansu, don su tashi a waje da gari, su samu iska mai lafiya, su taso da Larabci irin na ƙauye mai kyau. To haka suke yi, sai suka zo neman jirajirai, musamman mutanen Hawazin, mutanen Banu Salim. Suka zo suna nema, sai suka tadda an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina babansa? Aka ce ya rasu. To sai suka ji nauyin ɗaukarsa, wai in sun ɗauke shi wane ne zai musu al'adar da ake wa wanda ya karɓi mai reno? Halimatu Sadiya ita ma ta zo ta ga irin haka dai. To haka dai aka yi yawo, aka bar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shi, wai in an ɗauke shi wane ne zai musu ɗawainiya? Halimatu Sadiya da yake tana da arziki, sai ta ce tun da ban samu kowa ba, zan koma ɗauki shi marayan da aka ce babansa ya rasu ɗin nan. Ai da ta ɗauke shi kan albarka da ya bi ta da jakarta baya baya take, sai ta zama Ya wuce dukkan jakuna saboda ƙarfi. Da ta je ta sa shi a gidanta, gidan ya cika da arziki da nono da komai, har ma masu kiwon dabbobi suna ce, ku riƙa kiwo mana wurin da dabbobin Halima suke kiwo, ku ga yadda suke ƙoshi ba. Suka ce, wallahi wuri ɗaya muke kiwo, wuri ɗaya muke shayarwa. Shi an sani asirin daga nan, daga annabin da ta ɗauka ne asiri yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an je da shi ya shekara 2, sannan aka ce dama alkawari ya cika da shekara 2 ne ya komo da shi. Aka dawo da shi wajen mahaifiyarsa, ya shekara 2 a wurinta, yana da shekara 4 kenan. Sai ya zama duk waɗancan ba sa son rabu, su rabu da shi, saboda ba sa son rabu da albarkarsa. Aka sake komawa da shi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka shekara da shi, sai shi yasa shi yake cewa wa amruhu fi isnaini wa zaka sirrun azali. Kowane abu nasa sai ka ji biyu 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 biyu. An haife shi ranar Litinin, ranar 2 a lissafin kwanakin mako. An aike shi a cikin Litinin, ya bar duniya Litinin. Komai nasa za ka ji Litinin, Litinin, biyu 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 biyu, sallallahu alaihi wasallam. Ya dawo gida ina da shekara 8 kenan, ga shekara 2, ga shekara 2. Da ya dawo kuma shekara 2 a wurin kakansa Abdulmuttalib, yana da shekara 8 kenan. Abdulmuttalib ya rasu shi ma. Sai ya koma wajen ɗan uwan babansa Abu Talib. A irin wannan zan koma baya, muna taro da wasu malamai a wanda musulmi da wanda ba musulmi muke taro a Filato shekarun baya. Sai muna kawo abubuwa iri-iri. Sai wata mace Kirista ta ce, "An gafarta malam, mu kuna auren 'ya'yanmu, kuna cin yankanmu, mu in mun je za mu auri 'ya'yanku sai ku hana. Menene dalili?" Ce, akwai dalili. Mu dukkan mu musulmi mun yarda da annabcin Annabi Isa alaihi salam, mun yarda da addininsa, mun yarda da littafinsa. Da yarinya za ta shekara 1000 a gidanmu, ba za ta ji wani abu da ya soki addininta ko littafin annabinta ko annabinta ba. Kuma in kun yi haka, ku zo mu ba ku 'ya'yanmu. Sai ta ce, ha, a zama musulmi kenan. Sai na ce, a'a, mu da muka yi imani da su waɗannan din mun zama kiristoci ne, kuma ku yi haka. Rana cikin haka sai na ce musu, to ba haka ba, shin kan kun san dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Annabi Isa da kuke bin, kuke cewa kuna bin addininsa, ai ba shi ne farkon annabin Allah ba. Akwai wanda suka riga shi, bari mu ɗauko kusa. Annabi Nuhu, Allah ya aiko shi ya isar da aikan Allah. Sannan Annabi Hudu, sannan Annabi Salihu. To kowane annabi yana isar da aikan Allah. In wani annabi ya zo, misalin wani annabi ya zo bayan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce masa, annabin da ya zo ya ce, yadda Allah ya aiko Annabi Ibrahim, ni ma haka ya aiko ni. Ku zo ku ji addini a wurina, za ku samu sauƙi, za ku samu kyakkyawan fahimta, za ku samu sabon ilimi. Dukan mu daga Allah muke. Idan mutum ya ce shi ba zai bi annabi, ba zai bi wannan sabon annabi ba, Annabi Musa kenan, Annabi Ibrahim ya ishe shi, ya kyauta? No, bai kyauta ba. Ce to Annabi Musa yana nan, shi kuma sai Annabi Isa ya zo bayansa. Sai ce, jama'a ku zo ga addini sabo daga Allah, Allah da ya kawo Ibrahim ya aiko Musa, ni ma shi ya aiko ni. Ku zo za ku samu sauƙi, za ku samu bayani, za ku samu ci gaba cikin addini na. Idan mutane sun ce ba su yarda da Annabi Isa ba, to Annabi Musa nan ya ishe su. Sun kyauta? No, ba su kyauta ba.
Na ce to bayan Annabi Isa sai Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo ya kira duniya ce ku zo ku karɓi addini a wuri na Allah da ya aiko Ibrahim da Musa da Isa, ni ma shi ya aiko ni. Za ku samu sauƙi, za ku samu bayanai, za ku samu jin daɗi. Idan mutane sun ce su Annabi Isa ya ishe su, ba za su bi Annabi Muhammadu ba, sun kyauta? Sai suka ɗan shiru kaɗan, Annabi Muhammad ba annabi ba. Sai na ce Muhammad ba annabi ba, babbar magana. Muhammad ba annabi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Makka ba aka haife shi, Makka ba malamai, ba makaranta. Har ya kai shekara 40 a Makka, duk wanda suka yi karatu da rubutu mutum 17 ne duk garin gaba ɗaya. Ko bai taɓa yin karatu wurin ko ɗaya ba cikin wurin su, bai taɓa fita Makka neman karatu ba. Sai muka ji Muhammad ɗin nan yana ba da labarin tun ba a yi Adam ba, kakan kowa daga cikin mutane, tun ba a yi sama ba, tun ba a yi ƙasa ba, yadda aka yi sama aka yi ƙasa, yadda aka yi Adam, yadda ya zauna a duniya, yadda ya zauna aljanna, yadda aka fito da shi duniya, yadda ya zo mu aihuwa, yadda aka fara kisan kai a duniya, yadda aka aiki annabiwa ne, annabiwa ne, annabiwa ne. Kowa sai ya faɗi tarihin Muhammad ɗin nan. Kai Muhammad sai da ya gaya mana yadda ake ƙera, sai da ya gaya mana yadda ake ƙera jinjiri a cikin uwarsa. Da Bature na cewa wai ɗan adam biri ne ya zo duniya ya shiga mutane, sai gashinsa ya zo bai wutsiyarsa ta kare ya zama ɗan adam. Sai da Annabi Muhammad ya zo ya mana bayani ce ba haka ba ne. Wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata izaman, fa kasawna al-izama lahman, thumma
Allahu Akbar.
Allah yana cewa shi ya halicci ɗan adam da ruwan mani namiji da ruwan mani na ta mata aka hada su kwana 40, daga kwana 40 a canja, sake kwana 40 su zama gudan jini, sake zama nama, har dai lokacin da za a kera shi zama ɗan adam. Duk Muhammad ne yake gaya mana wannan. To Muhammad ɗin nan kuma ya gaya mana labarin tun daga lokacin da yake magana har tashin kiyama, duk manyan abubuwan da za su faru Muhammad ya ba da labarin su, ya ba da labarin tsayuwar kiyama, ya ba da labarin dukkan abin da zai faru a duniya, har ma lokacin da za a je a sallami mutane masu tafiya wuta su tafi, Allah kiyaye mu, masu zuwa aljanna su tafi aljanna, Allah sa da mu. Muhammad ya ba da wannan labari, amma kun ce wai ba Muhammad ba annabi ba ne. Ina ya samu wannan ilimi? Wataƙila ya girma da kakan shi. Nace kakan shi musulmi ne, kakan shi musulmi ne, amma ba malami ba ne. Kuma kakan shi ya rasu yana da shekara 8. Ko da zai karatu a wurin kakansa yana da shekara 8, mai zai karanta? Suka ce kai, abu da kana faɗan na Qur'ani ko? Sai Qur'ani ba Qur'ani. To Qur'ani ne za a riƙe cikin magana sa. Qur'ani, Muhammad ya ce, Qur'ani ya ce a yi mata huɗu, Muhammad ya yi mata shi tara, ne za a riƙe? Sai na ce Allah ya kan yi mutane ya ba su daraja, ya ba manya first class, ya ba third class kuma mabiya. To shi Muhammad ya da iko ya mata tara, mu kuma mabiyansa iyakan mu mata huɗu. To inda za ku koya mana wata sabuwar dabara, kowa ya bar matsayinsa ya koma matsayin mai gidansa. Annabi Isa har ya bar duniya ya koma sama bai taɓa yin aure ba. Shi yasa Fafaroma baya yin aure. To ku gaya Kiristoci mu koma, mu za mu koma mu ta yin mata tara tara na mai gidanmu. Ko kuma mata ɗaya ɗaya kamar na mai gidanku, ba mata, ba mata kamar na mai gidanku. Sai ce to, Ladi mai zuwa kana nan ko? Ai magana sarki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk mutumin da zai ce Annabi Muhammad ba annabi ba ne, to ba shi da ilimin duniya, balle ilimin addini, balle ilimin lahira. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da duk wanda yake musun Annabi Muhammad ba annabi ba ne, Allah ya ba shi amsa. Lokacin da kafuran Makka, bayan annabi ya tashi daga Makka din ya koma Madina, zai zo ya yi umra, ya zo Hudaybiya, kafirai suka ce ba su yarda ya shiga garin su ba, wai garin su Makka ne, ba su yarda ba.
Abin kunya ne yadda kowa ya riga ya san suna gaba da shi, ya zo a cikin ruwan sanyi ya shiga garin su lafiya, fita lafiya. Wannan ba zai yiwu ba. Idan ya zo da niyyar yaƙi ne, bismillah, amma ba yaƙi ba ya shiga garin su, wannan ba zai ba. Sai da yarjejeniyoyi yadda zai koma ba iya zo a ba shi dama ya kwana 3. Annabi ce ya yarda. Sai aka kira mai rubutu a rubuta yarjejeniyoyin. Sai na Ali ya rubuta bismillahir rahmanir rahim. Suka ce a'a, goge bismillahir rahmanir rahim ɗinku, ka rubuta mana bismika Allahumma da muka sani, ba mu san bismillahir rahmanir rahim ba. Ya ce ga abinda Annabi Muhammad ya alkawari da Qurayshawa. Ce a'a, kar ka rubuta Rasulullahi, ka rubuta Muhammadu ibn Abdullahi, mu a wurin ba Rasulullahi ba ne. Annabi ya ce ka rubuta musu bismika Allahumma din, ni kuma ka rubuta ni ne Muhammadu ibn Abdullahi, ni ne Muhammadu Rasulullahi. Rubuta musu Muhammadu Abdullahi, Muhammadu Abdullahi. Aka rubuta yarjejenoni randa wanda baɗi zai dawo ya shiga lafiya ya fita lafiya. Ai da suka ce shi ba Rasulullahi ba ne, aka yi haka kaɗan Allah ya saukar da ayoyi yake cewa Muhammadu Rasulullah. To in Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, duk wani kafiri ya ce ba Rasulullah ba ne, a ji maganarsa. Annabi Muhammadu annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Makka shekara 39, sai aka saukar masa da cewa shi annabi ne a cikin watan Ramadana. Amma ana jiran za a, kamar yadda ake zaɓe na mutanen duniya yanzu, a ce an zaɓi wani ya zama shugaba, amma ranar da za a rantsar da shi rana kaza. Aka bari sai an cika, sai watan Rabiul Awwal ya zo, watan da aka haife shi, za a naɗa shi, wato ya zama shi annabi, kowa da kowa ya san shi annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Sannan da lokacin yayi, Allah ya aiko mala'ika Jibril ya zo ya gaya masa shi annabi ne, a gaya duk duniya kuma shi annabi ne. Abin da ya fara ji wajen Allah, ikra, wanda Jibril ya kawo masa, kai karatu. Kai ma wanda muka yi taro da kai a nan maulidi a ƙofar mai martaba sarkin mun Daura, da Allah kai ma ka yi karatu kamar yadda aka ba mu umarni mu yi karatu din. Duk wanda yake so ji daɗin duniya ya karanta duniya ta hannun hagu, duk wanda yake so ji lahira ya karanta lahira ta hannun dama. Shi yasa aka bar hannaye guda biyu, wannan hannun rubutun dama na musulunci, wannan hannun rubutun boko na duniya. To mu yi karatu. Bayan annabi ya ji karatu daga Allah mai yawa, sai Allah ya ce masa wa qul rabbi zidni ilma. Ka riga cewa Allah ya ƙara maka ilimi, Allah ya ƙara maka ilimi, saboda haka ne ilimi baya ƙare, fa kulli zi ilmin alim. Komi ilimin ka an fi ka ilimi, wani na gaba da naka. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama a masa umarni ya koma Madina bayan an saukar da kusan kashi biyu daga kashi uku na Alkur'ani a Makka. Aka ba shi izini ya koma Madina saboda fitinan kafirai a zahiri, amma a baɗini haka Allah ya ga dama. Allah lokacin da ya aiko shi din ma yana da iko ya ba shi darajoji, ya ba shi kayan tsoro yadda wani ba zai tinkare shi ba balle ya masa musu. Amma bai yi haka ba, sai ya bar abun a cikin ɗabi'a, ana zage-zage, ana ba da wahala, ana walarwa. Shekara 6 manzon Allah ya yi bai samu, bai haɗa mutum shida ba. Shekara 6 bai haɗa mutum 40 ba. Sai da shekara 6 ne ta cika, ya cika ta mutum 40 da sai na Umaru radiyallahu anhu. Dama annabi yana cewa Allahumma ayyidil islam bi ahadi umarai. Allah ka ƙarfafa musuluncin nan da ɗayan umarorin garin nan guda biyu, Umar ibn Khattab ko Amr ibn Hisham, wato Abu Jahl kenan. Sai Allah ya karɓi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam na musuluntan Umaru. Musuluntan Umaru ya zo buɗi A cikin musulunci, lokacin da mutanen Habasha, Annabi ya aiki sahabbai ku koma Habasha, akwai sarki mai adalci wanda baya bari a zalunci mutane a gare su, koma can koyi addinin ku. Sun koma can suna 10 a cikin watan Shawwal misali. Kamun wata 11 da sai na Umar ya musulunta a cikin watan sallah, watan babban sallah, watan lahiya ya musulunta. Kamun wata 11 sun ji labari su mutanen Habasha, ai yanzu an samu zaman lafiya a Makka, sahabbai suna fita su je su yi sallah, su yi ibada, su harami, su koma lafiya, saboda Umar ya musulunta ana jin tsoronsa, Hamza ya musulunta ana jin tsoronsa. Ai to mu koma gida mana, muke da wannan wahala? Suka dawo suka tadda Makka da zafi fiye da da, fiye da na da. Sai Annabi ba su dama su sake komawa inda suka fito. Amma da suka komawa wannan karon, ai sun kai mutum wajen 80 da wani abu. Ka ji dai ƙarin da aka samu daga musuluntar Sayyidina Umaru na cikin watan babban sallah kamun Shawwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina. Bayan ya koma Madina, wa'ancan mutane Kiristoci suka zauna da su lafiya, to kiyaye mana su. Saboda haka nake cewa ba za mu manta alherin da Kiristoci suka yi mana ba, na riƙe mana sahabban Annabi lafiya lau, da kiyaye su, da kiyaye mutuncinsu, har lokacin da Allah ya ba shi umarni ya koma Madina, aka ba su dama su koma Madina su bi shi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana Madina aka saukar da fiye da kashi ɗaya na Alƙur'ani daga cikin kashi uku. Da a Makka an saukar da kusan kashi biyu cikin kashi uku, a Madina ba an saukar da kashi ɗaya da wani abu. In ka ji an ce makkiyatun, makkiyatun, to Annabi yana Makka aka saukar da surori. In ka ji madaniyatun, madaniyatun, Annabi yana Madina aka saukar da surori sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Allah ya ga dama, ina so ya mai da shi inda ya fito, ya fito daga Allah ne, ya koma wajen Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya yi hajjin bankwana, ya yi bankwana da duniya, ya koma gida Madina. Daga nan lokaci ya Abubakar ya gaje shi a bayansa, Sayyidina Umar ya gaji Abubakar, Sayyidina Usman ya gaji Sayyidina Umar, Sayyidina Ali ya gaji Sayyidina Usman. Haka dai sai Allah ya turo kun bayin Allah waliyai masu aiki da ilhama, suka gaji wannan alheri yake tafi har gobe. Ganin gaba gaba ake ci, gaba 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 ake ci. Maulidin da muke yin nan, son Annabi sa muke yin sa, son Annabi ne sa muke yin sa. Duk wanda yake yana son Annabi to zai son maulidi. Wanda aka rubuta masa shakawa baya son Annabi shine baya son a yi maulidi, wai do wai kar a taro a yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali mutum ne wanda Allah ya fi kusa da kowa a cikin bayansa. Duk da haka sai ya taso Annabi daga fadarsa da wasiƙa, ya aike shi zuwa ga kowa, ya kawo mana, duk baligi ya karɓi wannan wasiƙa ya karanta ya ji abin da Ubangiji ya umarce shi. Wasiƙa ita ce musulunci, ko ka ce ita ce Alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To saboda haka muna godiya wa Allah da ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da aka koro mu daga Madina, daga aljanna, ku sauka, ku sauka, ku sauka, sai hankali ya tashi. Lokacin muna tare da babanmu Adam, muna tare da uwarmu Hawwa, ku sauka, ku sauka, ibidu, ibidu, ku sauka. Hankali ya tashi. Allah ce kar ku tada hankali.
Zan aiko manzannin da za su nuna muku hanyar dawowa wannan gida na aljanna, tare da littafi mai direction, mai nuna yadda za ku yi ku dawo wannan gida, sai dai wanda ki dawowa. Daga nan Allah ya ta lissafin wani da ya gudu: laqad arsalna Nuhan ila qaumihi wa ila adin akhahum hudan wa ila Thamud akhahum salih wa Lutan idh qala liqaumihi. Aka yi ta ambaton annabawa da mutanensu, yadda Allah ya aike su ɗaya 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 ɗaya, kowa da mutanensa. Amma da aka zo wajen annabi ba haka abin ya zama shi: Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Kai ka gaya wa duniya na aike ka zuwa ga duk duniya ne gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Da aka gama kissar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin sura, an soma ta a cikin suratul A'raf, aka shiga cikin suratu Lamfali, aka shiga suratu Tauba. Da aka suratu Tauba sai aka ce: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Gode wa Allah da ya ba mu waɗannan alherai masu yawa, ya aiko mana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya bashi Alqur'ani ya kawo mana, ya bashi Islam ya kawo mana, ya bashi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana. Addini gaba ɗaya manzo Allah ya ce: afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fiyayyen abin da na faɗa da annabawan da suka riga ni zuwa, babban su shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Lokacin da Allah ya ba mu Shehu Tijjani a cikin waliyai, bayan ya ba mu annabi a cikin annabawa, annabi dai ya zuwa da Qur'ani da Islam da la ilaha illallah kamar yadda na faɗa. Shehu Tijjani kuma jika annabi ne, ya ba shi lazimi da wazifa da zikirin juma'a ya kawo mana. Abin da yake ɗariƙar Tijjaniya kenan, lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Ba abin da yake cikinsu sai istighfari, wato astaghfirullah, sai salatin annabi, sai la ilaha illallah. Guda uku nan su ne kaɗai ake kira su ɗariƙar Tijjaniya, sai dai sharaɗin su. Saboda haka komai kankantan karatun musulmi ya yi zaja ya ji Allah yana gaya wa annabi: wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Ka nemi gafaran Ubangijinka Allah, Allah mai karɓar tuba ne. Annabi ko baya sabon Allah, bai taɓa yi ba, ba zai iya yi ba. Mu kuma sauran wanda Allah yana kiran mu wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Sannan ga wani abu, istighfari za ka yi da salatin annabi da la ilaha illallah. In kai haka ka riƙe hanyar Allah kenan da za ta kai lahira lafiya lau. Ita ce ɗariƙar Tijjaniya da Allah ya kawo mana ƙarshen zamani a hannun waliyin Allah, yardadden Allah, jikan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ɗariƙar Tijjaniya, in wani ya tambaye ka, in ka ji wani ya ce ba ta da kyau, ba ta da kyau, to mutumin da ya ce ba ta da kyau ɗin nan, ka biya hankali za ka tara shi ne ba shi da kyau. Istighfari ka ce ba kyau, salatin annabi ka ce ba kyau, la ilaha illallah ka ce ba kyau. Istighfari wa annabi ma an ce yayi, salatin annabi ba akwai wata mu'jiza da Allah ya nuna wa Annabi Adam, ya sa mala'iku suka masa sujada, suka mai da shi gaban ƙiblar Kaba, suka yi masa sujada. Da aka zo wannan irin mu'jizar wajen annabi mai aka yi? Abin da aka ce: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa suna yi wa Annabi Muhammad salati da salami. Ya ku mutane, mu'minan mutane da mu'minan aljannu, kuma ku zo ku shiga wannan tawaga, ayi salatin nan da ku, ayi salamin nan da ku, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba don da akwai labulen cewa ɗariƙar Tijjaniya sunanta ɗariƙa ba, da kowa ya faɗi mummunan magana game da ɗariƙa sai ya zama kafiri. Ka ce istighfari ba kyau, salatin annabi ba kyau, la ilaha illallah ba kyau, wanda ya faɗi waɗannan zai zama musulmi? Ba zai zama musulmi ba.
Amma yau shi ya ce a su ba istighfari suke soka ba, ba salatin annabi ba, la ilaha illallah ba, dariƙar Tijjaniya suke soka. Don mu yan ɗariƙa aka ce mana ku je ku yi ta ɗariƙar ku, amma kar ku yi istighfari a ciki, kar ku yi salatin annabi, kar ku yi la ilaha illallah, amma ku je ku yi ta ɗariƙa. Me za mu yi? A wannan so da ɗariƙa? Kai wanda ya soki ɗariƙa kenan ya soki addini gaba ɗaya. Istighfari da salati annabi da la ilaha illallah, istighfari ba za ka raba da zunubi ba tun da kai ba annabi ba ne. Annabi ma an ce yayi balle kai. Salatin annabi Allah da kansa yake da shi da mala'ikun zai wa annabi salati. Mu'minai su zo ai salatin nan tare da su. Annabi ya ce man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi bi ashara, wa man salla alaihi asharan sallallahu alaihi biha mi'atan, wa man salla alaihi mi'atan sallallahu alaihi biha alfan, wa man salla alaihi alfan ذهبت كتفي في الجنة. في رواية كتبت له براءة من النار وبراءة من النفاق وبراءة من العذاب.
Na'am.
Duk wanda ya min salati ɗaya, Allah zai salati 10. Duk wanda ya min salati 10, Allah zai masa salati 100. Duk wanda ya min salati 100, Allah zai masa salati 1000. Duk wanda ya min salati 1000, Allah ya alƙawarin zai shigar da mu aljanna da ni da shi kafada da kafada. Wata riwayan kuma tana cewa Allah zai raba shi da wuta, zai raba shi da azaba, zai raba shi da halin munafurci. To wannan shine dariƙar Tijaniya, la ilaha illallah. Kuma duk wanda ya shiga musulunci, ko na zamanin da ko na zamanin annabi, abin da zai fara faɗi la ilaha illallah. Duk abin da ka kawo za ka shiga musulunci, in ba ka la ilaha illallah ba za ka karɓa ba, yadda da sallar ka ba, ko zakkarka, ko azumin ka, ko hajjin ka, sai ka kawo la ilaha illallah. Saboda haka wanda bai san ɗariƙar Tijaniya ba, wannan ita ce ɗariƙar Tijaniya wanda muke kanta. Maulidi kuma na soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna Najeriya a zamanin da faiza wato Shehu Ibrahim bai bayyana ba, inda ake yin maulidi nan Daura ake yin maulidi na soyayyar manzon Allah, ai hawa a girmama zuwa manzon Allah duniya. Da Borno mutanen bare bai wanda muka burabuskon su muka karanta Qur'ani a wajen almajiransu, wato iyayenmu, su ne suke yin maulidi, suna kiransa kumurkura. Haka Gumel, haka Hadeja, haka mutanen da masu kamun kifi da su Argungu. Amma mu ba ma abin da muke, Kanawa suna kiransa takutaha, sauran wanda kuma muna kiransa sallar kaji. Amma da shi Ibrahim ya bayyana, ya ce tun da yake al'adar idi wani gagarumin abu ne zai faru wanda Allah ke kiran mutane su gode masa akan samun wannan, washkuru ni mata la kuntum ya ta'budun. Ni a gani na babu babban alherin da ya zo duniya kamar zuwan Annabi Muhammadu. Ni a guri na babu wani idin da ya kai idin maulidin manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka almajiran su ya kaura su gano yadda ake yi, in sun dawo ba su je ba sai su yi, ko ko almajiran su yi. To daga nan sai makwabta suna gani wanda mai suke yi, ai sunan abin nasu ne maulidi, shi su kuma shi ne ta kuta hasu a wurin su. To dai abu ne na son annabi ne, ai mu ba za ba mu bai. Sai makwabta suka so mai yi, sai makarantu islamiyya suka so mai yi, har lokacin da muka samu mulkin ka 1960, Shehu Ibrahim ya zo nan Najeriya ya tadda Tafawa Balewa, ya ce na zo ne in muku murna, Allah ya tafiyar da nasara, ya ba ku ƙasar ku a hannunku, kai ne mai ƙarfi a cikin gwamnatin Najeriya, mai binka shine Dr. Azikiwe, kai musulmi ne, shi kuma kirista ne. Amma ina jin labarin Dr. Azikiwe yana zuwa Lahadi coci ranar Lahadi, kai ma kana zuwa Juma'a? Ina zuwa Juma'a. Lokacin da shi yake mayar mana da wannan labari a Funduk Shibra a Makka, sai ya tambaye shi, Tafawa Balewa yana zuwa Juma'a? Na ce indi a Bauchi ne kan muna gani yana zuwa Juma'a, ba mu sani a Lagos ba. Yace ya ce mini yana zuwa. Sai na tambayi yadda Dr. Azikiwe yake ba da hutun